Assalamu alaikum. A yau zan nuna muku yadda za ku yi amfani da Gemini ku ƙirƙiri bidiyo guda 10 kyauta cikin sauƙi. Da farko ku shiga Gemini. Da zarar kun shiga, sai ku nemo wajen da ake rubuta umarni, wato prompt.
Sai ku saka hotonku a nan, sannan ku rubuta prompt ɗin da kuke so. Bayan kun gama, sai ku tura shi. Gemini zai fara ƙirƙirar bidiyon. Haka za ku iya amfani da Gemini ku samar da bidiyo guda 10. Idan wannan bayanin ya amfane ku, ku yi like, ku yi comment, ku share, sannan ku follow domin ƙarin koyarwa.
To kamar da ne mana cikakken bayani, so a nan ga nan ainihin bayanin dalla-dalla yadda za ku fahimce shi. Na san wani baya fahimtar bayani a screen, so amma gashi nan zan maka practical a zahiri yadda za ka fahimce shi. So ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je wajen Gemini, inda aka rubuta Gemini. Ga nan inda aka rubuta, wannan shine application na Gemini. To Gemini za ka iya samun shi a Play Store. Idan baka da shi, kai tsaye kana zuwa cikin Play Store, ka je wajen searching, ka rubuta Gemini, za ka iya samun shi. Ga nan sunan shi Gemini kai tsaye kamar da kuke ganin shi nan. So za mu shiga cikin Gemini kamar yadda kuke gani haka. Mun shiga cikin Gemini, Gemini ya buɗe mana kamar haka. Idan baka rijista ba, za ka yi rijista ka email ɗinka da komai da komai zai maka successful bayan ya riga ya gamu. To already dama muna magana ne akan waɗanda suke da shi, amma ba su san ana generating ɗin bidiyo guda 10 a kullum ba. So yadda za ka yi shine, bayan ka shigo hakan nan, ka tabbata kuma ka yi updating ɗin application ɗinka, sai ka zo ka wannan gurin saman nan, ka duba ga flash external ɗin nan, SD ɗin nan, ka duba ka ga shi haka. So idan ba kalle shi a 3.6 ɗin nan ba, idan ba gan shi a haka ba, 3.6 flash new, to ka mai da shi haka. Ka gane? Sai ka in yana nan ne light, sai ka mai da shi wannan new ɗin nan. Ko in yana nan, ka dawo da shi wannan tsakiyar nan. Shine muke tabbacin garanti, mun gwada mun ga kuma yana yi. So bayan mun bar shi a haka, kar ka manta, sai ka zo ka wannan waje. Kun ga dai abin da store ɗina da suke bani da sauransu, amma ba nan ba shi zan yi koyar mana ba. Yanzu ina koyar da mu ne akan yadda za mu ƙirƙiri bidiyo a cikinsa ba tare da mun je wani guri ba. So kamar yadda kuke gani hakan nan, kai tsaye za ka zo ka ga nan wannan guje. Yawwa, yanzu kun ga nan ayyukan da na yi ne. To su ma wannan duk ina nuna mana yanayin misalai ne fa. So duk mu bar shi kawai, ka zo ka nan gurin. Ka ga nan gurin na rubuta Gemini ɗin nan, za mu je mu ɗauko prompt ɗinmu. A nan ma za mu iya mu yi prompt, amma yanzu ba za mu yi amfani da prompt ɗin nan ba saboda mu sauƙaƙa wa ayyukanmu. Za mu dawo, za mu je mu shiga wato ChatGPT, mu je mu ƙirƙiri prompt a gurin, sai mu ɗauko shi. Yawwa, gashi yanzu mun shiga ChatGPT. To yanzu zan ƙirƙiri prompt, bari in ƙirƙiri prompt. Ina so a bani prompt ɗin bidiyo 10 second short na mota, okay, na mota tayo lodi amma direban motan robot ne. Yawwa, robot ne. Lodin da ya yi ma robot ya ɗauko cikin mota. Yawwa, kun ga haka ko? So yanzu ko in tura masa kawai haka. So kar ku manta, zai bani prompt ɗina. To yanzu gashi kuna gani ya bani haka ko? So sai mu zo kawai nan, sai in ɗauka prompt ɗina a nan, in ja shi haka. Yawwa, zuwa haka ko? It's already. Yanzu kuna gani haka ko? Zan zo in taɓa copy nan guri, sai in taɓo shi haka. So na riga na yi copy. Yanzu zan koma ina? Zan koma cikin Flow. Yawwa, ga nan Gemini, ka zan koma cikin Gemini, afwan. Yanzu na dawo cikin Gemini, gashi nan haka. So yanzu zan zo wajen nan kawai, kun gani ko? Sai ne haka, sai na yi pasting na abun da na ɗauko. So alhamdulillah, kun gani ko? So saboda kana son bidiyon naka ya kasance aspect ratio ɗinsa ya kasance na YouTube ne ko kuma na TikTok ne, a tsaye ne ko, sai ka zo nan gurin ka gyara. Yanzu nan za ka zo ka gyara. Za ka zo ka gyara a nan gurin.
Afuwan, a nan gurin ba su nuna yadda za ka gyara ba. So it's okay, ba damuwa, ba damuwa. Kawai ka zo nan gurin, ka zo nan gurin, kawai ka tura shi haka. Ka tura shi kawai. Yanzu gashi nan na zo na taɓa na tura. To sai in ɗan tsaya kawai mu ga abun da sakamakon da zai bayar. Idan zai yiwu zai nuna maka, in ma akwai wani gyaran da za ka yi shi zai nuna maka a nan gurin. So kun ga abun da ya nuna min: "If you upgrade subscribe, I can create that video for you today." Yawwa, kun ga ya nuna min cewa yau ba zai yi na yi creating ba saboda ban yi subscribing nasu ba. Idan ina so dole sai na yi subscribe. So ba damuwa, bari. So kun gani kamar da na ma gaya mana already, ni yanzu kun ga nawa ya riga ya successful a nan. Yanzu kawai ya nuna saura mota ta zo da sauransu, ya zo ya buɗe. To haka in dai zai yi, kana ɗorawa zai yi. Idan kuma ka ga bai ba, sai ka zo ka yi updating na application ɗinka a Play Store. In ka yi updating ɗin shi, to insha Allahu za ka samu wannan garaɓasar bidiyo guda 10 haka za ka cire. Kuma yanzu bari in nuna maka wani abu. Bari in nuna maka bidiyo inda na cire, kuma ni kyauta, ban saka ko sisi ba. So ko Allah ya sa kowa za su bashi ko kuma zaɓa suke yi, Allahu a'lamu. To shine kaga mu in muka ga abu faka faka muke zuwa mu gaya wa mutane, saboda abu in dai na kyauta ne kar a garaɓasa zo. Kaga wannan ma kyauta na yi shi, kun kalle shi? To kun kalle su wa'annan duka duka generating na yi. Duka duka wannan na yi su, kun gani? So haka tsarin yake. Idan kana so ka ci gaba da samun irin wannan abubuwa na kyauta ɗin, so ka yi subscribers ɗina, sannan ka danna min alamar ƙararrawa, sannan ina roƙo a kowane lokaci a yi sharing domin 'yan uwa su gani su amfana. Na gode, na gode, naku Sani wa SK. Insha Allahu zan dinga kawo muku bidiyoyi masu amfanarwa akan AI da ilimi da 'yan dabaru yadda ake hikimomi na samun abubuwa kyauta. Na gode, na gode, kar ku manta da subscribe da sharing. Kuma idan kana tambaya za ka iya ka yi comment da ra'ayinka. Idan kana son prompt na duk abubuwan da kai buƙata baka sani ba, ka mana tambaya za mu gaya.